Shekarunmu Ɗaya, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Ya matsa fuska Dr. Darma yayi yana faɗin, "Banza jarababbe. Uhum, na ji komai zaka faɗa. Gara ni na nuna tawa jarabar. Wani ko ɓoyewa yake yi, sai dai ya yi ta faman yin azumin Litinin da Alhamis. Fata na dai, sadda Fatima za ta zo, ba period take yi ba. Ka ga please, mu daina wannan zancen. Baka da wata fira sai ta mata?" Dariya Mu'az ya dinga ɓaɓɓakawa kafin ya ce, "Ƙaryar banza kake yi wallahi. Akwai wacce kake so, ka ɓoye ne dai kawai. Saboda ai ba dutse ba ne kai. Mata kuma dole na yi zancen su, saboda su ne jin daɗin rayuwa Ustaz. Laifin miye ka yi wa Ahyan ta wuce tana gani na bata man magana ba? Wato laifinka ya shafe ni kenan ko? Wai Darma, sai yaushe za ku daina irin haka kai da ita?" Banza ya masa yana danna waya, kafin ya duro daga saman motar yana faɗin, "Haushi ta ji, saboda na ce mata yarinya. Ta kasa ɗaukar mataki, sai cewa aka yi ni da Allah." Ya faɗa tare da yin ƙayataccen murmushinsa. Ta yi daidai, ai tunda al'amarin naka ya ƙi sauƙi. Sai ta koma barinka ga Allah ɗin. Ka ga ni ciki zan wuce, abinci zan ci. Mu je idan mun fito mu je shago na baka drugs ɗin. Sarkin jaraba. An sanya maka rana amma har yanzu kana fama da ciwon mara? Ya ƙare maganar yana yin kai ma kana fama da shi. Kana dai ɓoyewa ne tunda kai likita ne. Share sai ya yi magana. Don kafin su shigo cikin falon, ya ji muryar Ahyan na yi wa Mami shagwaɓa. Sai ji da ma bai shigo da Mu'az ba. Sai kawai ya fara sallama tun daga nan kafin su ma shigo. Ahyan na jin sallamar sa rai. Duk Mami na lura da ita. Sai dai muryar Mu'az da ta ji ya saka ta kalli bakin ƙofar ta shigo a tare. Ta amsa sallamar ta da fara'a tare da cewa, "Mu'az, kai ne a gidan?" "Ni ne Mami, ina wuni?" Ya faɗa yana rissunawa. "Lafiya ƙalau, ya su Hajiyar taku?" "Alhamdulillah, masha Allah." Daga haka suka wuce dining. Sai bayan sun zauna Ahyan ta gaida shi. Yana tsokanar ta, ta ƙi yin magana, sai harara da take wurgo ma mutumin nata. Duk yana lura, ya dai share ta. Mami dai barin falon ta yi. "Tashi ki kawo mana ruwa." Cewar Dr. Darma tamkar ba shi ya yi maganar ba. Ta yi banza da shi. "Baki ji me na ce ba ne wai?" Ƙin tanka shi ta yi, ta miƙe tsaye fuska a ɗaure ta nufi kicin. Bata jima ba ta dawo riƙe da gorar ruwa guda da kwaf. A nutse ta matso gefen Mu'az ta ajiye masa gabansa. Shi ko dakta bai ishe ta kallo ba. Sai dai bata sani ba gaba ɗaya idanuwansa na kanta. Sai wani tsuke lips take yi tana ajiyewa ta bar wajen. Mu'az ya ce, "Thanks." Ya ji haushi, sai dai bai nuna ba. Bayan sun gama cin abincin a tare suka sha ruwan suka fita gaba ɗaya saboda lokacin sallar la'asar ya yi. Ahyan kuwa ita ma sallah ta je ta yi, ta canza wanka. Ta shirya cikin riga da siket na lace, sun kama ta sosai kayan don sun bayyana suran jikinta. Ta ɗauko hijab mai hannu da ta goge shi, ta saka, ta feshe jikinta da turare ta fito falon ta zauna. Mami ta dube ta da murmushi saman fuskarta saboda ta mata kyau sosai. Sai dai tausayinta ne fal a ranta. Saboda yanzu ta san matsalar Ahyan ɗin game da ƙin son aure da nuna ƙin maza gaba ɗaya ma da take yi. ‘Yar gidan Mami sai ina kuma? "Bro nake jira ya zo mu je gun wa'azin islamiyyarsu." Ta faɗa tana duba time ƙarfe 4:05. Bata rufe baki ba, ta ji ƙamshin turarensa da muryarsa ya yi sallama. Yana sanye da shigar Larabawa, farar jallabiya da rawani da baƙin gilas, sai takalmi baƙaƙe da agogo baƙi. Ya yi wani irin masifaffen kyau, tamkar baƙin Balarabe. Karon farko Ahyan ta kalle sa ta ji faɗuwar gaba. Ga wani kyau da ya mata wanda ya fi na kullum. Mami.
Gashi Khalil zai zo ki bashi, ya faɗa yana miƙa mata keys ɗin shagonsa. Yana kuma satar kallon Ahyan. A nan ya lura da hijab ɗin da ke saman cinyarta. Ko ina za ta je ita kuma? Ya faɗa a zuciyarsa yana juyawa zai fita. Tashi ku je mana, cewar Mami. Juyowa ya yi fuska a gimtse ya kalle ta ta cikin gilas ɗin. Ya ga ta miƙe tsaye tana warware hijab za ta saka. Wai ina za mu je, Mami? Kamar ya? Ba wajen wa'azin za ku je ba? Eh, can zan je. To ku je mana. Ni fa gaskiya ban tsara zuwa da ita wannan satin ba. Haba bro, har fa na shirya kuma. Sai da ya wani yamutsa fuska kafin ya ce, ina ruwana da shiryawar taki? Ba ƙaramin shaƙa ta yi ba, dama kuma ɗazun ma tana haƙe da shi. Sai ta yi shiru, fuska babu walwala ta zauna. Rai ɓace Mami ke kallonsa ta ce, wai Nura, me ke damun ka ne? Ahyan, tashi ku je. Idan kun tafi, ka yadda ita kan hanya. Ta ƙare maganar cikin faɗa. Ƙin magana ya yi ya fita. Mami, na haƙura da zuwan, ya bar shi kawai, tunda baya so ya je da ni. A'a, tashi maza ku je, ke ma ai za ki samu ladar. Ba ta yi magana ba saboda ba ta son musu da ita. Jikinta a sanyaye ta miƙe tsaye ta fita. Sai dai a ranta ta ci alwashin ta gama ganin zai je wani waje ta ce za ta je. Duk kuwa ranar da ya ce ta zo su je, sai ya gane kurensa. Ko zuwa wa'azin shi ne ai last week ya je da ita, ba ma tare da son ranta ba. Tana wannan tunanin ta hango sa bakin gate ya buɗe mota ya shiga. Sosai ta ɗaura fuska, a yangance, cike da izza take tafiya da takalminta masu tudu. Ta rataye handbag ɗinta saman kafaɗarta. Hijab ɗin bata kai har ƙasa ba, ta dai wuce gwiwa. A zahiri, idan ka kalle ta za ka ɗauka tsananin yawan shekarunta ba za su wuce shekara 23 ba. Sosai ta yi kyau na musamman. Dr. Darma da yake kallon ta tun ɗazun, ya sauke numfashi saboda ganin za ta shigo. Sai ya maida kallonsa ga waya. Bayan ta shigo, ta rufe ba tare da ta tanka shi ba. Shi kuwa so yake yi ta kula shi, amma ya rasa ta ina. Sai ya ja motar suka hau saman titi. Sai dai fa, a zuciyarsa, bai son zuwa da ita wajen wa'azin, saboda kar Malam Tasi'u ya ganta. Bai san kuma me yasa ya yi hakan ba. Ɗan cije baki ya yi da ya tuna da saƙonta da ke ajiye cikin motar daga gefen ƙafarsa. Sai ya miƙa hannunsa guda ya zaro ledar ya ajiye mata saman cinyarta. Ita kuwa hankalinta na wajen waya tana chat da Khairiyya. Sai dai tana ganin ya azo mata ledar, ta harari ledar da shi kansa da ya ajiye mata. Huta hararata. Ba wani abu ba ne ba, turaren da kike so ki fesa ne. Shi ne na siyo miki sabo. Ba na so, ka riƙe abinka. Ba ɗazun da na ce ka bani ba? Magana ka gayan. Ok, to sai ki yadda tunda ba ki so, Aminatu. Shiru ta yi, saboda ta rasa me yasa duk idan ya kira ainihin sunanta take jin wani iri. Wai ina za ka da mu? Siyar da ke zan yi. Ai wallahi da ka shiga uku, ka siyarwa da Mami 'ya. To yanzu za ki gani. Wai malam, ina za mu je? Gidan Hajiya, mahaifiyar Dadi. Shiru ta yi saboda ta ɗan kwana biyu ba ta ma je gidan ba. Amma da yake sarkin yaɓa magana ce, sai cewa ta yi, dama nan Mami ta ce mu zo? Ko kuwa na ce maka ka kawo ni nan? Ban sani ba, wajen wa'azin ne dai ba za ki je ba. In kuma kina so ki yi sabon saurayi a can sai mu je. Kaga, ka daina min irin haka, ba na so. Ɗan murmushi ya yi bai ce komai ba. Ita kuma ta maida hankalinta wajen waya. Sai da ya tsaya, sannan ta fahimci sun iso. Buɗe ƙofar ta yi, sai dai ta ji ya saka lock. Fuska tsuke ta juyo ta kalle sa. Kin san Allah? Na dawo na samu kin tafi, sai na miki abin da baki tunani ba. Ka jima baka yi min ba. Ta faɗa tana hararsa.
Bai ce komai ba ya cire lock ɗin, ita kuma ta fito ta bar ledar a nan. Ya taɓa baki ya wuce abinsa. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma Dr. Nura Darma ya dawo ɗaukar Ahyan. Ya so ma ya kira ta ta fito su wuce, sai dai rashin contact nata da baya da shi a waya ya saka bisa tilas ya nufi cikin gidan na kakar tasu. Ahyan na zaune ta taƙarƙare tana cin kwaɗon zogalen da Hajiya ta yi mata, ya ji ƙuli-ƙuli da kayan haɗi. Suna zaune tsakar gidan, Hajiya na ta bata labari tana dariya. Sosai ta manta da ɓacin ran da uban gayyar ya haɗa mata. Duk da ta jima rabonta da gidan Hajiya ɗin, amma yau ta ji daɗin zuwanta gidan. Musamman yadda tsohuwar ke nuna mata ƙauna da yi mata addu'ar fatan alkhairi. Suna zaune kan tabarma, hijab ɗinta na daga gefe, ta ninke ta ajiye. Da kallo ya bi su, hannayensa zube cikin aljihun jallabiyarsa. Sau biyu yana sallama amma ba su ji ba. Ahyan ce kawai da ta ji ƙamshin turarensa ta juyo ta hango sa yana doso inda take zaune kai tsaye. Ɗan nema, na ɗauka ai ba za ka shigo yanzu ba. Meye ne kika bata ni banda ni, Hajiya? Ya faɗa yana duƙawa gaban Ahyan. Da sauri ta aza hannunta saman plate ɗin zogalen za ta janye, shi kuma ya yi saurin riƙewa. Cikin nutsatstsiyar muryarsa ya ce, "Ke fa matsalata da ke marowaciya ce." "Hajiya, kin gan shi zai ci min abuna ko?" "Ka ga, ni dai ban yi da kai ba. Saboda haka sai ka rungumi na annabawa." "Ke kin fara haka Hajiya, ki yi abu ki hana mai gida?" "Uhum, mai gidana yana lahira. Kai kuma Allah ya baka mace ta gari." "Amin to, tunda ke ba kya so na ko?" Dariya Ahyan ta dinga musu, yayin da shi kuma yake cin zogalen. Yana bin ta da kallon ƙasan ido. Can ta ce, "Ni dai ka bar min abuna haka mana." Yi ya yi tamkar bai ji ba. Ganin zai iya cinyewa ya saka ita ma ta dinga ci. Ita dai Hajiya ta yi shiru tana ta kallon su. Sai da suka cinye tas ya kalle ta. "Tashi mu je mu wanke hannun." Bata yi magana ba ta miƙe tsaye ta saka takalminta ta nufi bakin magudanar ruwan. Ɗan lumshe ido ya yi bayan ta wuce, shi ma ya miƙe tsaye ya iso wajen. Sai dai tana ganin ya iso ta rufe tap ɗin. "Wallahi ko ki buɗe ko na sa ki kuka. Idan ka sa ni sai na barka da Allah. Tunda ba ki iya ramawa ko?" Ya faɗa yana buɗe tap ɗin ya ɗebi ruwan ya ɗago zai watso mata. Ta yi saurin matsawa tana masa gwalo. Ta wuce ta ɗauki hijab nata ta sanya, ta ɗauki wayarta da handbag ɗinta ta ce, "Hajiya, na wuce, sai an jima." "To shikenan Aminatu, ki gaida su Hajiya Zainab ɗin. Za su ji 'yar tsohuwa," cewar Doctor yana yin gaba. Tun kafin ta fito ya dinga danna mata horn. Ta yamutsa fuska tana faɗin, "Ni da sabon shiga." Ta ƙare maganar tana fitowa daga cikin gidan. Ta buɗe gefen mai zaman banza ta shiga. Sai dai ta ga babu ledar da ya bata. "Ina ledata?" Ya yi shiru. A ƙule ta ce, "Kana fa ji. Ke fa kika ce ba kya so. Wai me yasa kake son ɓata min rai da maido abin da ya wuce? Shikenan, ga shi nan." Ta amsa ta ce, "Na gode," tana buɗe ledar. Turaruka ne guda biyu. "Bro, shower gel ɗin fa?" "Bara mu je na siya miki." Ya faɗa suna hawan saman titi, shi yana driving, ita tana chat. Sai da suka iso wata haɗaɗɗiyar supermarket, sannan ya tsaya ya yi parking. "Ki jira zan je sashen kayan shafa na duba miki, sai na dawo." Bai jira cewarta ba, ya fita daga motar. Tana hango sa ta gilas ɗin motar ya shiga wajen, ta kau da kai. Sai dai bai fi minti 2 da shiga ba ta ji ana mata knocking. Ta zuge gilas ɗin motar a hankali, ta ɗan lumshe ido, saboda wani irin ƙamshi shigen na Dr. Darma da ta ji mai sanyi da kashe jiki. "Assalamu alaikum." Sai da ta ji gabanta ya faɗi.
Ta ɗago idanuwanta, a take suka nutsa cikin idanun Abdallah Aliyu Mashi, matashin saurayi tazuru ɗan gayu. Da sauri ta yamutsa fuska ta kau da kanta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.